Bismillahi Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 54. Zainab ta limshe idanta da suka yi ja, hawaye na sauko mata. Kenan haka na nufin ni ba 'yar kowa ba ce, kuma a tasha aka samu cikina, aka haife ni a ƙasƙance. Ta buɗe idanta, hawaye na ci gaba da sako mata kamar saboda irin wannan ranar kawai aka yi mata su. Na yarda da abin da Fadima ta faɗa gaskiya ne. Ta miƙe tsaye, jiri na ɗibanta, ta fice daga ɗakin kamar za ta faɗi tsabar baƙin ciki. So uku tana kai hannu don buɗe ƙofar ɗakinta, amma sai ta kasa saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Ta zauna a bakin ƙofar tana wani irin kuka mai ban tausayi. Da ta san irin abubuwan da Iya za ta faɗa mata kenan, da bata buƙaci sanin komai ba. A yau sai ta ji ta raina kanta. Sai a yau ta gane ita ɗin ba kowa ba ce. Ɗaukakar da take da ita da yawan mabiya a Instagram bai haifar mata da komai ba. A yau ta tabbatar da ƙasƙantattun mutanen da take raina wayo sun fita, domin wasu da yawa ta hanyar sunna aka haife su. Saɓanin ita da aka haife ta ta hanyar zina, zinar ma a tasha, sannan ta yi rashin dacen mahaifiya ta ƙwarai. Da ke ta yunƙura ta tashi tsaye, ta kai hannu ta buɗe ƙofar ɗakin nata ta shiga. Bata damu ta rufe ba, ta taka har gaban gadonta ta zauna. Tana jin kanta na juya mata, idanunta na nauyi kamar za su fito. Zuciyarta ko sai bugawa take da ƙarfi. A yanzu ta gane bata yi sa'ar rayuwa ba ko ta ina. Ta kwanta a saman gadon tana jin tausayin kanta, domin ta san wannan sirrin dole wata rana zai bayyana. Dole wata rana duniya za ta san wace ce ita. Wace ce ita na asali, ba na ɗaukakar da aka riga aka santa da ita ba. Komai ba shi da amfani a wurina. Asali mai kyau shine komai. Ta furta, wasu hawaye masu zafi na sake sauko mata. Na rasa komai. Ta sake faɗa tana jin wani irin tausayin kanta mara misaltuwa. A cikin kowace rayuwa, akwai faɗuwa da tashi, akwai samu da rashi, kuma akwai jarabawa. Yanzu kam ta yadda wannan ita ce jarabawarta, kuma jarabawar da tafi kowace muni. Ta kwanta ba don ta yi bacci ba, domin har dare ya raba bacci bai kusanci idanunta ba. Babu komai a kwakwalwarta sai tunani kala-kala, a ciki har na zaluncin da Iya ta yi wa Ammi. Domin a iya ganinta, ba su cancanci a musu masauki a fadar ba, amma aka ba su har aka ja su a jiki. A maimakon ta kyautata, sai ta cutar da Ammi, har take bibiyan 'ya'yanta. Sai yanzu ta ƙara jin tausayin Shatima a ranta, sanin gaskiya abin da ke faruwa. A yanzu ne ta gane dalilin da yasa Iya bata taɓa mata faɗa akan ibada ba, bata taɓa ganin ta yi wata shiga ta kushe ba, ko kuma ta nuna mata kar ta yi. Shatima da Ammi ne ma wani lokacin suke mata faɗa kan yanayin shigarta. Sai a yanzu ta gane dalilin da yasa Ammi ta ce kar a sake a ba su su shigar mata falo, saboda Iya ta nemi haɗa ta da Shatima. Ammi ta yi gaskiya da ta faɗa Iya cewar kalar zaren ba kalar yadin ba ne. Da tunani kala-kala ta washe safiyar, tana yin sallah asuba ta fito harabar gidan ta zauna, sai ta rasa abin da ke mata daɗi. Ita dai ba ta ce lafiya take ba, ba kuma za ta ce ƙalau take ba. Haka ba za ta iya bayyana yadda take ji a zuciyarta ba yanzu. Tana zaune a gurin har rana ta fito, tana sanye da kayan bacci sai kallon harabar gidan take. Ya zuwa yanzu bata san abin da ya kamata ta yi ba, kuka ko dariya, ko kuma murna, ko baƙin ciki ko kishiyarsa. Ta ma kasa yadda cewa wai ita Zainab aka samu ta wannan hanyar. Duk wannan jin kan da take da shi, sai ta ji kamar ta fi kowa ƙasƙanci tsakanin jiya da yau. Kenan Iya ce ta cinye Awal? Ta faɗa a kanta tana jin wani sabon hawaye yana cika mata ido. Rabon da hawaye kusanci idonta tun jiya da abin ya faru, domin ta tabbatar wani abin ya fi gaban kuka. Dan a tsakar dare neman kukan ta ta rasa. Ta limshe idonta, kana ta sa hannunta ta dafe zuciyarta tana sauke numfashi a hankali. Komai zai wuce, zai zama tarihi Zainab. Za ki samu farin ciki wata rana. Za ki tuna wannan, ki ji ba komai ba ne. Ba ki da laifi. Ba ki ce a same ki ta wannan hanyar ba. Ba ki ce a haife ki a haka ba. Ba ke kika saka mahaifiyarki ta zama haka ba. Ta faɗa a kanta a ƙoƙarinta na kwantarwa da kanta hankali. Ba ta taɓa sanin hawaye na da zafi ba sai yau, domin hawaye masu ɗumi ne suka sauko mata. A take ta ji wani irin abu ya taso mata ya baibaye jikinta har zuwa saman kanta. Zainab, har zuwa yaushe ne zaki daina wannan kukan? Iya da ke tsaye a bakin ƙofar falon ta tambaya, ganinta a gurin zaune bayan ta duba ɗakinta bata ganta ba. Har zuwa lokacin da zan mutu. Ta amsa mata ba tare da ta buɗe idanun nata ba. Na san zaki samu kanki a damuwa, shi yasa ban taɓa labarta miki wannan ba. Shi yasa na ɓoye miki kuma na shimfiɗa miki wata ƙarya wadda zaki rayu a kanta kuma ki ji daɗin rayuwa. Ko biki faɗa min ba a yanzu, wata rana gaskiya za ta bayyana kanta. Dole ne a binciko wannan abin. Dole ne a buƙaci sanin asalina, domin shi ne martabar ‘ya mace. Iya ta sauke ajiyar zuciya tana jin damuwar da ‘yarta ke ciki, ba wai damuwar abin da ta aikata ba. Na sani, amma dai yanzu ki manta da komai, ki kwantar da hankalinki. Ba na son damuwarki. Ba kya son damuwata? Amma kina son damuwar wasu? Me an mu miki kika cutar da ita? Ba mu cancanci mu taka bakin ƙofar falonta ba, amma ta bar mu muka raɓi jikinta. Sanadin mijinta da ‘ya'yanta ake min kallon mace mai kima bayan ni ɗin ba kowa ba ce.
Baki auna yadda wata uwa za ta ji ba idan ta rasa ‘ya'yanta? Baki ayyana yadda Ammi take ji ba saboda halin da Shatima yake ciki? No iya, faɗa min, akwai hannunki a jikin mai martaba ko? Iya ta ɗaga mata kai, kai tsaye tana kallanta da idanuwanta na maita. Zainab ta ƙasa da kai tana murmushi da ya fi kuka ciwo, can kuma ta ɗago ta kalle ta. Ke kika kashe Awwal? Nan ma kai ta ɗaga mata. Ina yin komai ne saboda ke. Sai Zainab ta girgiza kai tare da daka mata tsawa. Ba saboda ni kike yi ba, saboda son zuciyarki ne. Wace irin mace ce ke? Wace irin zuciya ce a ƙirjinki? Ba ki da tausayi? Ba kya jin bai kamata ki yi wani abun ba? Me yasa zaki cutar da bayan Allah? Me suka miki? Me yasa? Me yasa? Ta tambaya tana dukiya ƙasa tare da ƙara fashewa da kuka. Na yi nadamar haihuwata da kika yi a yau. Ina ma a mace na zo, ina ma na mutu tun kafin wannan burin ya shiga zuciyarki. Kin cutar da mutane da dama. Kin cutar da ni ta hanyar haihuwata ba ta hanyar sunna ba. Kin cutar da Ammi da iyalan gidanta bayan ba su miki komai ba sai kyautatawa. Har Awal da bai miki komai ba, kin cutar da shi. Kin mai da 'ya'yansa marayu, kin mai da matarsa bazawara. Iya dai bata ce komai ba, ta juya ta koma ciki. Ko kaɗan kuma bata jin nadamar abubuwan da ta aikata. Bata taɓa jin tausayin kashe rai ba, bata taɓa jin tausayin cutar da kowa ba, saboda babu tausayi babu imani a zuciyar maye. Shi yasa ake cewa su ba da wani shaƙiƙi nasu, kamar uwa ko uba ko ɗa ko wani ɗan uwa, ta yadda ba za su taɓa jin tausayi ko fashin cinye kurwar wani ba. Babu komai a zuciyar mayu sai ƙeta da hasada, ga rashin tausayi da rashin imani. Domin sai mutum ya sayar da imaninsa sannan yake iya maita. Sardauna. Farin bokitin wanki ne a gabansa ya mai da hankali sai wanke kayansa yake. Yana yi yana amsa Antirabi hirar da suke sama-sama. Da hirar ta yi daɗi ne take ɗauko masa zancen mutuwar da aka yi a masarauta. Ni ma na ji, in dai ta ɓangaren Ammi ne gaskiya ban ji mata daɗi ba, amma ta ɓangaren Hajiya Babba sai dai in ce Allah ya ji kan musulmi, dan ta fi kowa a duniyar nan baƙar cuta da zalunci. Ya faɗa yana murza wandon da ke hannunsa da dukkanin ƙarfinsa. Antirabi ta yi dariya tana sa ƙananan itace a cikin wuta. Kai ba a taɓa ka ba, ba ka da yafiya. Ai wallahi ba zancen yafiya tsakanina da baiwa Allah nan. Ta cutar da ni, ina maraya na ta cutar da ni. Bayan Annabi ya ce wanda ya taimaki maraya, kafaɗa da kafaɗa za su shiga aljanna tare da shi. Amma ita neman cutar da ni take yi. Hakan ya nuna ba ƙaramin cutar mutane take ba a gidan nan. To ai kai yanzu ka wuce maraya, ka girma ka isa ka tallafa wa kanka. A'a gaskiya anti, ni ban tashi a maraya ba, sai ranar da na gina kaina irin ginuwa da zan iya taimakon wasu. Ni ai na tsorata sosai a lokacin nan. Allah ne da ya sa abin ya zo da sauƙi. Ni ma wallahi na ɗauka kashe ni za a yi. Babu imani fa, haka polis ɗin nan suka dinga jibgata, duka na suke kamar sun samu kayan wanki. A take suka sauya min fuska. Ina da ɗan haske na yanzu na zama baƙi, jikina fa har yanzu bai gama dawowa ba. Antarabi ta girgiza kai tana murmushi. Ashe sara aka yi akan gaba. Dan suna tsaka da wannan zancen wani ƙaton bafade ya sallamo musu a ƙofar gidan. Tun daga yanayin sallamarsa da kuma tsayuwar mota, ya isa ya sanar musu sallamar ta musamman ce. Sardauna ne ya amsa, sannan ya wanke hannayensa ya nufi ƙofar gidan. Yana ganin mutanen da ke sanye da jajayen kaya ji gabansa ya faɗi, domin ya san daga fada suke. Tsoronsa ɗaya, kar a ce wani laifin ya sake aikatawa, don baya tunanin Nana za ta aiko masa da wannan tawagar. Lafiya dai? Lafiya ƙalau ɗan talakawa, kai ne Sardauna? A'a, yayana ne, me ya faru? Ya amsa da sauri numfashinsa har gargada yake tsabar tsoro. Daga masarauta ne ake neman sa, ka kira shi a duk inda yake yanzu yanzun nan. Gaskiya baya gari, ya tafi Nijar gurin nema. Yanzu babu ta inda za a iya samun sa? Gaskiya dai a yanzu baya nan, amma lafiya dai? Sai ba su ce masa komai ba suka juya. Sai da suka kusa isa gurin motarsa sannan zuciyarsa ta raya masa ba lalle ne don wahala ake kiransa ba. Idan kama shi za a yi da motar polis za a zo, ba da dogarawa ba. Idan kuma Rabo ne yake kiransa ya ƙi amsawa fa. Idan wani samun ne yake ƙwanƙwaso masa ƙofa ya ƙi buɗewa fa. Kai ku dakata, ni ne Sardauna. Kusan a tare suka juyo suna kallonsa da mamaki. Ban san ku ba ne shi yasa na ɓoye muku. Ina fatan dai ba wani laifin ba ne. Ka san daga inda aka aiko mu har kake mana ƙarya? Ɗayansu ya faɗa yana nuna shi. A yi haƙuri don Allah, ka san duniya ce yanzu sai da haka. Kai ɗan talakawa, ka shiga hankalinka. Ba a yi wa gidan sarauta ƙarya. Yanzu nan za mu koya maka hankali. A gafarce ni don Allah, amun afuwa. Shiga mota mu je. To, bari in faɗa yayata. Ya juya da sauri ya koma cikin gidan. Ko da ya shiga ya samu Antarabi tsaye ta dafe ƙirji, tana sauraron abin da zai faɗa mata. Domin hankalinta bai bata sallamar Allah da Annabi ake musu ba. Su waye? Daga masarauta suke. Sai ta ƙara dafe ƙirji tana zaro ido. Masarauta kuma? Me kai? Ko ka sake zuwa ne bayan abubuwan nan da suka faru? Wallahi ban sake zuwa ba.
Ni ko hanya masarautar ma ban sake bi ba, amma dai yanzu zan je in ji dalilin kiran. A'a, kar ka je, baka sani ba ko wani abin ne aka sake shirya maka. Idan ban je ba ai wulaƙanta maza su, gara na je na ji ko menene. To Allah ya tsare. Muna ta zancen su a ce suna kan hanya da wani kiran. Allah ya sa wannan kiran alkhairi ne. Allah ya tsare. Amin. Ya amsa, sannan ya shiga ɗakinsa ya canza tufafinsa daga ƙaramin wando da vest zuwa dogon wando da jallabiya. Ya fito zuwa waje. Har bakin ƙofar waje Antarabi ta bi shi da kallo, tana jifansa da addu'a kariya. Ɗaiɗaikun mutanen da suke waje kuma suka riƙa binsa da kallo, ganin dogara sanye da tufafi har su uku, kuma ga su da mota mai kyau sun sa Sardauna a gaba. Sai da ya yi addu'a sannan ya shiga motar, su ma suka shiga, mai tuƙin ya ribas suka juya. Ba su faka ko ina ba sai cikin masarautar. Sai dai hankalin Sardauna ya ɗan kwanta gana a ɓangaren Ammi suka faka ba ɓangaren Hajiya ba. A cikin motar suka bashi, har sai da ɗayan ya fita ya shiga ciki, sannan ya fito ya buɗe masa motar. Fito. Sardauna ya fito da tunani kala-kala. Sai dai zuciyarsa ta furaya masa cewar Ammi ce za ta masa tambayoyi akan abubuwan da suka faru, ko kuma Nana ce ta sa aka ɗauko shi saboda tana son ganinsa. Wataƙila ita ma ta yi kewarsa kamar yadda ya kewata. Ɗakin saukar baƙi na musamman aka kai shi ɓangaren Ammi. Har ya zauna a saman kujera sai kuma wata zuciyar ta raya masa ya zauna a ƙasa, kamar kowane talaka. Cikin mintunan da ba su fi 30 ba, hadimai suka jera masa kayan marmari, soyayyen naman kaza da na rago, ga farfesun kayan ciki, ga jalab ta ji kayan lambu da kayan ciki, sai ƙamshi take yi. A gefe ɗaya kuma ga kayan sanyi na akan faranti a jere. Ammi ta ce ka ci abinci kamun ta fito. Ɗaya hadimar ta faɗa sannan suka fice tare da sauran. Da farko jiya kamar mafarki yake. Don a kawo shi falon da ke cike da kayan alatu da aka yi kaɗai, ya isa ya sanar masa cewar kiran na alheri ne. Balle kuma yanzu da aka ƙawata zuciyarsa da abubuwan da yake so, baki ya arba da abubuwan da suka daɗe ba su ga juna ba. Ammi suke nufi ko dai Nana? Ya tambayi kansa cike da kokonto. Har ga Allah yana son duk abubuwan da aka jera masa, sai dai a karan farko ya samu kansa da kasa taɓa komai. A tunaninsa zuwa yanzu ya kamata ya riƙa kawar da kai akan wasu abubuwa, musamman wanda za su zubar masa da kima. Gorar ruwa kawai ya buɗe ya sha, shi ma saboda ya jiƙa maƙoshinsa ne. Ya kusan awa ɗaya ɗakin sannan aka turo ƙofar ɗakin. Wata hadima ce a gaba wadda ta riƙe wa Ammi ƙofar, ta shigo ta zauna akan kujerar da ke fuskantar Sardauna. Cikin nutsuwa take kallon Sardauna, wanda ya sadda kansa ƙasa ya kasa ɗagowa ya kalle ta. Sai ƙoƙarin risinawa ya miƙa mata gaisuwa, irin gaisuwar da bai taɓa yi wa wani ba. Lafiya ƙalau, Ammi ta amsa masa da kanta tana ɗaga hadimar da ke ƙoƙarin amsa a madadinta. Je ki kira min Nana. An gama ranki ya daɗe. Hadimar ta juya da sauri ta fice. Ammi ta kalli Sardauna duba irin na tsanaki, kafin ta ce ya sunan kama? Ahmad Abubakar, amma an fi kirana da Sardauna Hajiya. Ya amsa mata da sauri, yana jin faɗuwar gaban da ba ta tsoro ko shakka ba, face kwarjini da jin kunyar Ammi. Ya yi kyau, Nana ta faɗa mana abin da kai, kuma na ji daɗi sosai, na yaba. Ammi ta faɗa, sai kuma ta yi shiru, tana ƙara sanar da shi isa da izza irin na matan sarakuna. Akwai aikin da kake yi yanzu ne? Kamin ya bata amsa Nana ta turo ƙofar ɗakin ta shigo, sai ta yi wani irin jan numfashi ta zaro ido. Da sauri ta je kusa da Ammi ta zauna, can kuma ta ji zaman bai mata ba, sai ta rungume Ammi tana jin kamar ta je ta rungume Sardauna. Bata tabbatar da ta yi kewarsa sosai ba, sai yau da ta yi arba da fuskarsa. A'a, ba na aikin komai yanzu gaskiya. Ammi ta yi shiru tana karantar nutsuwarsa. Ka yi karatu? Eh, na yi difloma. Kana so ka ci gaba? Ina so ranki ya daɗe, burina kenan. Bayan wasu 'yan sakanni Ammi ta ce, wace makaranta kake so? Ko kuma aiki kake so? Ranki ya daɗe, in dai zan samu karatun na fi son sa gaskiya, kuma ba ni da zaɓi. Duk inda na samu damar ci gaba da karatu zan yi farin ciki. Za ka iya karatu a waje? Sardauna bai san lokacin da ya ɗago ya kalli Ammi ba, sai kuma ya kalli Nana, wadda ita ma kallon Ammin take da mamaki. Zan iya. To za mu bincika, za mu duba maka makarantar da tafi dacewa da kai a waje. Insha Allahu za mu ɗauki nauyin karatunka, sai ka kawo takardunka da wuri. Da sauri Nana ta rungume Ammi tana murna. Sardauna kan mantawa ya miƙe tsaye, sai kuma ya faɗi zaune kamar a ruɗe. Ba zai iya yarda cewa ba mafarki yake ba. A take a gurin ya yi ma Allah sujada godiya, ya ɗago da hawaye a fuskarsa yana kallon Ammi. Na gode, na gode, wallahi ban san abin da zan faɗa ba, ban san iyakar addu'a da zan miki ba. Na gode, Allah ya biya ki da aljanna. Ni ma na gode, ka cancanci komai daga gare mu. Bayan shi akwai wani abu da kake so? Kin gama mun komai Hajiya. Sardauna ya faɗa kan lokacin da idonsa ke cike da hawaye. Nana ta karɓi ta ce a'a Ammi, baki gama ba. A gidan yayarsa yake zaune, kuma gidan duk ya lalace. Ammi dan Allah ki wani abu. Wannan kuma za a sanarwa mai martaba.
Na san zai yi wani abu akai insha Allah. Nana ta sake rungume ta tana murna. Thank you so much, Ammi, na gode. Ammi ta yi murmushi, Sardauna ma murmushi yake yana kallon Ammi, yana jin kamar a ce yana da damar da zai je ya rungume ta saboda murna da jin daɗin abin da ta yi masa. Katsina. Kamar yadda suka tsara, washe garin ranar Baffa da Kawu ɗan Iroro suka shirya suka tafi Katsina. Bayan mota ta sauke su suka tare Napep suka faɗa mai inda zai kai su, wato unguwar su Shattima. Har bakin gate ɗin gidan mai Napep ɗin ya sauke su. Sai da suka kira Shattima ya sanar musu cewar yana cikin gidan, sannan suka sallami mai Napep ɗin. Suna waje tsaye mai gadin ya zo ya buɗe gate, ya shiga da su ciki, shi ya musu iso har cikin falon Shattima. Nan fa aka shiga kallon kallo tsakanin Baffa da Kawu Iroro, kamin suka koma kallon tsarin falon da uban dukiyar da aka zuba. Shatima ya sako sanye da manyan kaya, shadda da hula, sai kamshi yake zuba kamar wani sabon ango. Da kansa ya ɗauko musu lemo, sannan ya musu izini da zama kan kujera, saɓanin da da suke ƙasa zaune. Kalamai na nutsuwa da mutuntawa yake musu. Duk tambayar da suka yi masa sai ya ba su amsa. Daga ƙarshe ya kira Ammi video call, ya ce ta sa a kai wa Fadime, saboda su yarda da shi kuma su samu nutsuwa. Ganin Fadime a video call ɗin ya tabbatar wa Baffa gaskiyarsa. Tana jin muryar Baffa ta hau murna, tana jin daɗin jin muryar mahaifin nata, duk da kasancewar ba ta ganin sa. Ta shiga bashi haƙuri tana kuka da hawaye, sai faɗi take zo ya ɗauke ta. Bayan sun gama, Shatima ya karɓa yana ta kallon fuskarta ba tare da ya ce mata komai ba, sannan ya kashe wayar. Da kansa ya tabbatar musu cewar zai siya musu tiket ɗin jirgi zuwa can Yolan tare da shi. Har waje ya rako su, ya sa direbansa ya kai su har garin Bandalo bayan ya musu kyautar 100,000. Cikin fara'a da jin daɗi suka isa gida, suna godiya da saka Shatima albarka da yaba halinsa. Dan a daren ranar Shatima ya siya musu tiket, kuma ya kira Bafa ya faɗa masa cewar su shirya, da safe zai aiko direbansa ya ɗauke su. Washe gari tun ƙarfe 6 na safe direban Shatima ya kama hanyar zuwa garin Bandalo don ɗauko su Baffa. Ko da ya isa ko har sun shirya, suka shigo mota ya juyo da su zuwa Katsina. Sai dai maimakon ya wuce da su airport, sai da aka fara biya da su gidan Shatima. Suka karya da lafiyayyen abincin da ya musu oda, sannan suka shiga wata motar ta alfarma tare da shi zuwa airport. Ba su wuce minti 30 da isa airport ɗin ba, jirgin su ya tashi zuwa Yola. Falmata bata yadda da gaske aure za a mata ba sai da aka saka ta a lalle. Gidansu ko ya cika da mutane na ɓangaren baba da mamanta. Sai dai duk wanda ya ganta ya kuma san yanayinta, ya san ba ta maraba da wannan auren, ganin irin damuwa da ta shiga wadda ta haddasa mata rashin cin abinci. Sai yawan kuka da tagumi, idan aka tambaye ta ta ce babu komai. Babu yadda ƙannan mahaifiyarta ba su da ita ba, akan ta faɗa musu idan ba ta son auren, amma ta ƙi ta ce komai. Dan ba ko sai karewa take, har da faɗin wai ita ta kawo shi da kanta ta ce tana son sa. Kuɗin da ya bata ya ce a siya mata kaya, sai ta siyo mata atamfar roba guda 5, sai takalma da 'yan tarkace kamar budurwar ƙauye. Tana jin yadda 'yan uwanta suke labarin gyaran gidan da suka je gani wanda za a kai ta. Sai yaba suke suna faɗar ya gyara mata abinta babu laifi. Suna ta sa masa albarka saboda ya ce baya son komai. Gashi ya yi duk wani ƙoƙari da ake na al'ada daidai gwargwado. Sai dai abin da ya ba kowa mamaki shine cewar da ya baya son ta yi walima a nan sai washe garin ranar da ta tare. Wani abin da ya ƙara ba Falmata haushi da baƙin ciki, ko ganinsa sau ɗaya tai bai sake zuwa ba, sai dai ya ce yana gaishe ta. Sai wasu mutane da suke zuwa da sunan danginsa. Kana ganin su kasan su ma ya ku bayi ne masu nema a gurin Allah. Ranar yau ta kama Juma'a, kuma ranar da ake ɗaurin aurenta. Irin ranar da wasu mata sa'o'inta suke jira, suke dakon zuwanta. Sai dai ita a gare ta ta zama mata kamar ranar mutuwa ce. Tana jin ta kamar ranar da za ta fi kowace rana baƙin ciki ne a gurinta. Tana jin cewar za ta bar wata wahalar ne ta fuskanci wata. Ta ya za ta iya rayuwa da tsoho? Sai ta samu kanta da kuka tun safe, ta kasa karyawa da komai, sai da Tumba ta ja ta gefe tana ta mata masifa. Wai Falmata, so kike a ci auren dole za mu miki ne? So kike a fara zagin mu ni da mahaifinki? Me ke damun ki wai? Kina ta kuka kamar wadda aka ce ga mutuwa nan. Aure ai abin so ne. Kamata yake murna ki farin ciki, Allah ya kai ki gaba. Kuma wataƙila ba daɗewa zaki ba ya mutu, tunda ya tsufa. Idan kika tona babanki asiri ke da shi ne, ni babu ruwana. Jan haka ya sa Falmata ta ɗago ta kalli Tumba. Umma, da gaske auren za ku mun? Gashi kina gani? An jima za a ɗaura? Ko so kike a fasa? Tsaf malam zai iya tsine miki wallahi. Falmata ta share hawaye wasu na sako mata, ta bar Tumba a gurin tsaye ta nufi ɗakin su. Ta samu guri ƙarshen shimfiɗarsa ta kwanta, tana ta hawayen da bata san ta ina suke zubo mata ba. To fa, lallai. Ai ko ni ma na taya ki tambaya Falmata. Wai Tumba da gaske auren za ku mata? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.